Adama.
Na'am.
Ba wayannan yake takama da su ba?
Su.
Wayannan ko?
Kwarai su ne.
To wallahi su kin bar min gida. Tattare su.
Kai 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 kai. Hajiya!
Kika watso mun kuɗi?
Na watsa banza wofi.
To ƙarya kike Hajiya, ba inda zan je kuma wannan kuɗin na ci banza.
Me zaki? Who are you?
To ai wannan kuɗin da kika watsa wallahi kin watsi banza domin babu wanda ya san lokacin da kika watsa. Bismillahir rahmanir
Gaskiya in baka iya kama ɓarawo ba, shi ɓarawo sai ya kama ka ya damƙe ka har ya kai ka ma'adana ya ajiye.
Wa to kin watsa banza. Kin watsi banza, babu inda zan je don babu wanda ya san lokacin da kika watso min kuɗi. In kin san ta wata biki san ta wata ba.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko Hajiya.
To jiki. Eh, je ki Hajiya.
Naga kuɗin kashi ma fi sabilillahi 1000 kike biya.
Ki huta abinki. Ki huta abinki, ba dai kuɗin ta watso ba. Ai ta watsi banza. Eh, kuɗi an ci banza kuma zama yanzu daram dakan babu fashi, babu inda zan je.
Me zaki? Ga sanan sababbi.
Riƙe. Riƙe wannan. Dan ƙara wannan.
Me zan yi da wannan?
Wannan ki je ki sha ruwan fiye wata.
Kai! Ai ya fi ƙarfin fiye wata. Zuwa zan je in so ɗan balangu na, in ɗan farfesa.
Yawwa.
Wallahi in so balangu yanzu in ci.
Yawwa.
Sannan in so naman rago in farfesa.
Tunda na shiga gidan nan Hajiya ban taɓa ganin ta ta sa nama a tukunya ta ci ba.
Yaushe za ta ci?
Ta ci kaza.
Yaushe za ta ci? Yaushe za ta ci? Wallahi.
Ƙara, ƙara, ƙara Larai. Ƙara, ƙara Larai. Ƙara Larai. Ƙara Larai.
Wash! Kai, na gode.
Ƙara Larai.
Ƙara arziki.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya ƙara arziki. Na tafi.
To shikenan.
Allah ya ƙara arziki.
To shikenan, bari rako ki Larai.
Allah ya ƙara arziki.
Eh, to shikenan Larai.
Cafi jan.
Ai Hajiya.
Wai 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 wai. Ta faɗi, ta faɗi.
Ɗauka, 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 ɗauka.
Wannan har wani irin abu ne haka? Ha, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Eh? Sai ka ce akuyar mutanen can, akuyar mayu? Mene ne haka? Zauna a nan, oh zauna, zauna a nan tunda ba iyawa zaki ba. Zauna. Lami, wannan wani irin laulayi kike yi ne haka? Wai daga nan gidan Hajiya kan mu zo nan kin zauna ya fa irga? Me ke damun ki ne haka?
Allah sarki inna, amai nake ji kuma ya ƙi ya fito.
To na ji, yanzu ki tashi mu tafi gida in jiƙa miki kargo da shabara ki sha za ki ji wasai.
Ni gaskiya inna daga nan ba inda zan iya motsawa.
Na rantse da Rabbul Izzati idan ba dan babar ki bace ta ɗauko ki kafa ya kafa ta kawo min ke. Na rantse da Rabbul Izzati sai na ci mulafar ubanki, sai kuma in tafi in barki a nan, ruwanki ne ki mutu a nan, ruwanki ne ki rayu can ta matse miki babu ruwana.
Allah sarki inna, ba za ki ji tausayin halin da nake ciki ba ne?
To tun da haka ne ki tashi mu tafi in kai ki kemis. A haɗa miki ƴan magunguna ki sha, amma fa da sharaɗi. Duk abin da na kashe sai an biya ni, cika asi ba zan asara ba wallahi.
Inna, in dai zan warke ko me kika sani zan yi.
To tashi mu lallaɓa mu tafi. Ha, duk kin saka min da kafaɗu gaba ɗaya, kin sani ina jin ciwo gaba ɗaya, yarinya kin saka min da kafaɗu na kina ta mun matse min nan gaba ɗaya. A'a. Ha ba.
Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya ya habu.
Eh to, Ya ce Amira ya zo wurin si kitso so ɗaya, so biyu, uku, huɗu, biyar. Amira bai biya si kuɗin kitso ba fa o. Amira ya je ya ɗauka wani baƙin kaza mai jan ido. Ya kawo si, ya ce musu ga si a maimakon kuɗin si, shine ni kuma ya karɓa.
To saurara haka, ita ma na ji me take son cewa. Amira, da fatan dai kin ji abin da ta faɗa gaba ɗaya, ko baki ji ba?
Na ji ranki ya daɗe, kuma duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Ni ce nan ta zo gidana tana so in bata kuɗinta da ta yi min kitso. Ni kuma ba kuɗi a wajena, ni kuma na ga kaza ta wace. Na ɗau kaza ta na bata, na yi abin da nake so da kaza ta, tunda dai kaza ta wace.
Wala haka ne mana.
Ye, haka ne, kaza taki ce. Har kina ƙara maimaitawa ma ko? Kin san ya aka yi kazan nan ta zama mallaki na?
A'a ranki ya daɗe, ban sani ba, sai kin faɗa mana muna jin ki ko?
Wata rana na dawo aiki a gajiye, na zubo abinci zan ci. Tashin da na yi zan ɗebo ruwa, kaza ta saka min baki a abinci. Tun ranan na kama ta na rufe ta a keji, nake ba ta abinci wadatacce.
Eh, yunwa ne yake.
Haba ranki ya daɗe.
Wala ta Kyauta.
Ba wani ya kyauta, haba ranki ya daɗe. Wannan wani irin rashin adalci ne? Wannan ai rashin adalci ne kawai dan kaza ta sa miki abinci a baki, shikenan sai ki je ki riƙe kaza ki sa ta a keji ki ce ta zama taki. Ba gwara ni a mun kuɗin abincin da ta biya da ta ci in biya ba da ki riƙe kaza ki sa ta a keji? Sabon rashin adalci. Haba, wannan ai son zuciya ne.
Yauwa, an zo wajen da nake so. Don haka sai ku yi musu lissafin komai su biya.
A lissafo mu biya, eh.
Kila ma kaza bai wuce 1-2 ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ƙa'ida ba.
Ta katanga ne ya biyo.
Ta shiga ta tsatsaki dafaffiyar shinkafa. Ta tsatsaka misalin wacce ta kai ta 8,500.
Ah! Officer.
8,000?
8,500.
Haba.
Ai ba iya wannan kenan ba. Ɗora mata.
Eh, 8,500. Sannan na biyu, kaza ki ta yi kashi a tsakar gidan madam.
Kun samu taki.
Gurin tiritirin kama kaza, ta karci bangon gidan madam. Da kuɗin wanke kashi, da kuɗin siminti da aka siya aka plaster gurin. Idan an haɗa ya kama kimanin 17,500 kenan.
Ce, wallahi ba zan biya ba.
Eh, a'uzu billahi.
Haba, wannan ai rashin adalci ne. Kazar da dududu ba ta fi 2,000 ba, ita ce zan biya har 17,000 saboda zalunci. Kyale su, zalunci da son zuciya irin naku ba za a biya ba. Duk azzalumai ne ku.
Ku gyara bakin ku, ku gyara bakin ku. Kun san da wa kuke magana?
Ba za a biya ba.
Tunda ba su tabbatar ba, ku kwashe min su maza ku kai min su ofis.
A'a, ranki ya daɗe.
A can za su.
Ah, officer, mun bọ̀, mun bọ̀. A je office ki ne. Oh, tsaya. Ah, Amira, wannan kaza sai officer, officer, mun bọ̀, mun bọ̀. Ah, oga sir. Tsaya mun nan, ka bari mun.
Ku tafi da mu, ranki ya daɗe, za mu biya. Don Allah ku yi haƙuri. Ranki ya daɗe, kar ku tafi da mu, ku yi haƙuri, ranki ya daɗe. Don Allah ku yi haƙuri, ranki ya daɗe. Don Allah ranki ya daɗe.
Kwa yi bayani a ofis. Kwa yi bayani. Kwa yi bayani a ofis.
Ku yi haƙuri.
Maza.
Kar ku tafi da mu don Allah. Ku yi haƙuri, ranki ya daɗe. Ki taimaka, ranki ya daɗe. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ranki Ku yi haƙuri, za mu biya wallahi.
Ba wani haƙuri. Ba
Kar ku kai mu ofis don Allah, ranka ya daɗe.
Oga zai baka 1,500 ka
Zan biya, za mu biya shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai bai bawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce nan. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su yi ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, yadda ce daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida.
Ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Duk mutumin da aka yi masa mutuwa ya mari kuncinsa ko ya kama rigarsa ya keta, yi maganganu irin na jahiliya, to wannan mutum Annabi ya ce baya tare da mu. Saboda haka kyautata kalmomi za
Farida ta gaya baki je gaisuwar mutuwan Kausar ba.
Wallahi a da in ne miki kallon ke karaman mara mutunci ce, ashe ke babba ce a cikin marasa mutunci.
Haba dan Allah, ya kamata ka mun uzuri tun da kaga ban je baka kurin zan ki zuwa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai yanzu dama haka mama soyayya yake.
Kamfanin Mai Gurasa General Enterprises sun kawo muku shirin Kausar zango na ɗaya, wanda kuka ga turka-turka da kuma yaudara, cin amana da kuma babakere. Sai dai wannan karan salon ya bambanta, domin kamfanin sun zo muku da sabon salo ne a cikin shirin Kausar zango na biyu.
Na gode maka Allah, na gode Allah, Allah.
Wallahi kuɗin da ka tsinta a can nawa ne wallahi, 150,000 ne. Haka. Nawa ne wallahi, ₦150,000 ne. Rafa ɗaya na ƴan 1,000 ɗai, rafa ɗaya na ƴan 500 500.
Wannan magana da muka zo ita ma magana ce mai muhimmanci, ya kamata ki tsaya ki saurare mu.
A gurin ku ne maganar take da muhimmanci, ni ina da abubuwa da yawa waɗanda suka fi wannan abun naku muhimmanci.
Wallahi baka isa ba, dan idan ka ce za ka yi auren nan ka gayyato tashin hankali da rashin kwanciyar lafiya a gidan nan.
Hajiya, kuɗin fa a.
Ashe ba ka ba, nawa ne kuɗin?
Ba da uku da biyar.
Za ka zo ka same ni.
Kausar zango na biyu.
Ba ni da wani buri a duniya irin in mallake ki a matsayin matata. Ba na jin akwai wata mace da za ta burge ni a duniya bayan ki.
Ai an mutu an dawo, ku ne ba ku sani ba. To nawa aka yi? Garau nake, da ku ce mun ban da hankali? Alhamdulillah, wallahi ita ce. Ita ce.
Ita wa kenan? Ita wa?
Kausar, ga ta san na ganta.
Tana ina?
Ita ce. Ita ce. Ga ta ba. To ga ta can. Ita ce.
To wani irin ba abin da ba
Zauna mana, mu ba komai. Ya za ku ce mun ban ta
Wannan sai an tofa ma kula.
Anya.
Kausar zango na biyu. Ba da umarnin shirin Salisu Ma'azin Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8:30 duk ranar Juma'a. Sai dai shirin zai fara zuwa ne 30 ga watan Agustan nan da muke ciki. Kausar zango na biyu.
Amma fa ke gaskiya a bar tsoro ce. Cap ɗijan, wallahi har na fara jin tsoronki.
Haba, Aminiya ta Larai. Ai ni gara ma da ta watso mun da kuɗi na, kin san ba ni da kuɗi kwana biyu na waɗa kwata. Kin ga wa'annan za su toshe mun wata kafa.
Haba.
Ai ni na fi kowa jin daɗin watso kuɗin nan da dai. Da ta watso miki kuɗin, ni kuma kika ɗan watsa min wani abu.
Yawwa.
Yanzu haka zan tafi ni ma in je ɗan sai ɗan balangu na.
Na gode.
Yawwa.
Wallahi ko ita ne sarkin masifa bata isa ta ɗaga na a gidan nan ba.
Ta isa?
Aba. Tunda kowa ya san kuɗin shekara na biya. To kin ga ina da shaida kenan.
A haba, ta isa ta tashe ki a gidan nan? Ai mu kaɗai ne shaida. A gaban wa ta yi, waye ya sani?
Babu.
Saboda haka da ta watso miki kika karɓi kayanki kika watsa min wani abu na sa a jaka. Saboda haka mu ne shaida, ba ta da yadda za ta yi da mu. Kin ga da ta watso kuɗin, waye gani, waye sani? Babu wanda ya sani. Ta watso miki kika watsa min na ɗan adana. Saboda haka babu abin da ya dame mu, ne shaidar kanmu.
Larai. Ai kwana biyu ma sai ta sayar min da wannan ɗakin da nake ciki.
Ɗaki? Ɗaki?
Tabbas. Nan gaba ma har gidan sai wa'annan 'yan iskan yaran duk sai na kora su.
Tabɗi. Kin ga ku ta sai miki da ɗakin nan, hankalinki kwance ki yi.
To, tsiga tsiyau kazan matsiyata dala dube su.
Dama wannan yarinya Tsaya, dama wannan yarinya tana da cikin gidan nan?
ta tara a gida. Tana nan.
Amma dai bata ji abin da muke faɗa ba ko?
To in ma ta ji wannan me za ta iya yi? Ita kanta hajiyar ma me take bare wannan? Ha ba da Allah ƙyale su.
To shi kenan.
Ba.
Kin ga in kika sai ɗaki shi kenan sai ki yi komai ba komai. Hankalinki kwance, ke gidan ma ni nake so ki siya wallahi.
Ai, Larai, nan gaba ma gidan.
Dan gidan nan ke ya kamata da shi, ba wai hajiya ba.
Wa'annan duk 'yan iskan sai sun fita.
Dama me zaki da su?
Wa'annan 'yan iskan duk sai sun fita waje.
Me zaki da su dama?
Sai dai in ba ni ba. A'a, sai Adama.
Hajjaju. Hajjaju.
Adama.
Ki taka kowa ba komai. Ni yanzu 'yan kuɗin nan da kika bani zan je in sai ɗan balanguna in yi cefa ne. Hankali na kwance in ci, hankali na kwance in ci in sha. Ko?
Shikenan, Allah ya kawo na gado ma.
Amin, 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 amin.
Allah ya kawo na gado. A'a, babu komai. To shikenan.
Yawwa, kar ta zo ta leƙo ta
Ba damuwa, to shikenan. Yawwa, sai na kuma kiranki. Sai na kuma kiranki.
Amma fa na ci amana. Kira Allah gafara can menene? Ha ba, ai da a duniya ne.
Yawwa Murja, za ki tafi gidan da na kama miki yau. Kamar yadda na karanta miki, ki ta sata, ki ta sata kan mai uwa da wabi. Duk uban da ya ajiye carab ki ɗauki, ki danno shi a jaka ki kawo shi nan.
Ai Hajiya, abin da nake so ki kwantar da hankalinki. Musa ta a jini na take. Ba a ce mu yi ba ma mun yi, ina ga an ce mu yi. Ai kake wani damu, ai wallahi duk sun shiga uku gidan nan.
Sai dai abu na biyu, ki riƙe gaskiya da amana. Saboda in kika ci amana, amanar Allah sai ta ci ki.
Ai Hajiya, ni da ke ba wani zancen cin amana. Kin ga duk abin da na sato zan kunso maki shi in kawo maki shi. Ai kake wani damu, Hajiya.
Abu na uku, ina so Allah ya kiyaye ki ya kare ki. Domin idan aka kama ki 3-0 zan yi. Ba ke ba kuɗi na, sannan babu abin da ake so.
Momi, kin ga sarƙar da kika siya min ɗin nan, na yi wanka zan fita ban ganta ba.
Arniya ta ɗana kenan. Iye? Za a tafi ma sai an mun da ban kwana? Ba na hana ki sata a gidan nan ba?
Ai wallahi Hajiya, da kin san kwana biyu ba a haɗu ba, jini na ne yake tafasa in ban yi satan nan ba.
To miƙo. Ikon Allah. An fara testin daga nan kenan. Ba ta sarƙarta, ba ta, ba ta.
Murja, daman ba mun yi da ke kin daina sata ba. Tunda dai na baki ki tafi.
Shi kenan kuwa. Aikinki yana kyau, Murja.
Allah ya shirye ku dai.
Amin. Amin. Shirin carbi ko shirin jigida? Kin san shirin ma iri-iri ne. Yarinyar nan sai na ɗau mataki akan ta tsaura. Ki tashi ki je. Ki ɗora daga inda aka tsaya. Amma kaya a gidan nan ki daina taɓawa. Don za a ji kunya wallahi, in dai za a taɓa nawa za a ji kunya. Eh, a dawo lafiya, to madalla. Yawa, to shikenan. Sai abin da maleji ya nuna. Ki kiyaye kar a kama ki. Wallahi kar ki bari a kama ki. To shikenan. Allah ba da sa'a. A'a. Allah ka tsare ka kare.
Larai.
Na'am.
Har Yanzu baiwar Allah nan ba ta iso ba, kuma bayan mun yi waya da ita ta ce min ga ta nan zuwa.
Ki kwantar da hankalinki, zuwa kamar Indo ta zo. Abinda in ta zo ta san ungulu ce ba ta jiwo banza, za ta zo za ki ganta. Kwantar da hankalinki, za ki ganta.
Yawwa, yar halas, ga ta nan. Ranki ya daɗe. Barka da zuwa. Na'am.
Sannu, ya gida?
Wallahi lafiya lau. Ranki daɗe. To wannan ne takaddan agreement ɗinmu da na ta sa hannu na sa hannu akan na bata kuɗin shekara ɗaya.
Eh, gaskiya, don kwa ni ce shaida. Lakadan muka bata kuɗi ₦40,000, da yake muguwar mata ce. Ko na ko sisi bata bani.
Tabbas kuwa, gashi na a rubuce. Dan sauranki wata 9 ma kuɗinki su ƙare.
Na gode. Daman shi isa muka yi agreement da shaida da rubutu, saboda komai ni zan yi sai na yi a rubutu, don ko wurin ku za a je kun ga sai kun tambayi rubutu, ballantana kotu ko Larai.
Ah, gaskiya ne. Ai kina da shaida. Ai ni ce shaidarki. Kina da shaida, ba abin da zai dame kuma kar ki damu kanki. Kuma ballantana garan ke daɗe? A'a.
Ai ni bana kwaina sai da zakara.
Aha.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Dama akwai tamu da ita, ta yi min ban ji daɗi ba. Kin ga kenan yanzu na samu hujjar da zan maida mata martani.
Wallahi kirama, kirama. Da ta daka min tsawa ciki na ya ruɗe, da na je sai da na tsuguna. Kirama, matan nan ba ta da mutunci, ba ta gaji mutunci ba wallahi.
Lallai.
Wai ta je lukora ko ina, me ta ce ma?
Ita ta sani yawon bariki, ni kuma na fita iya shege.
Ki rabu da ita.
Ban je ba amma ina nan na fita shiga
Rabu da ita, rabu da ita, inda ta ci mun mutunci.
Yawwa, ki hau mota. Eh, nan eh in Allah da
Duk yanda ake ciki zan kira ki a waya, zan miki bayani.
To ba damuwa, in Allah da ni ma kwanan nan zaki ji dumus mai tsoka.
Ah, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, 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 amin ya Allah.
Na gode.
Ai sai da ku.
Kin ji ni a waya.
To ba damuwa. Ai mu sai da ku. Eh, sai da ku. Jami'ai sai da ku.
Mai haihuwa daban, mai zuƙe ruwan ganda daban.
Ban gane ba, Larai.
Mai haihuwa daban, mai zuƙe ruwan ganda daban. Yanzu duk lokacin da ta zo sai kin mata dumus. Sai in zo so 10 gidanki baki ban ko sisi ba. Kuma duk tsara abin nan da ni ake tsara.
Ke ma zan ke ma.
Haba hajiya, haba hajiya. Ni da makirci, ita kuma da karɓe kuɗi? A'a.
To fa, bai gidan da a shiga ne? Saboda an ji mai karɓan kuɗin bata da lafiya, ai dole kowa ya zo ya ci bilis.
Sannan miki ban ɗaki zan shiga? Haka muka yi da ke na ce miki ban ɗaki zan shiga? Munafuka? Munafuka algunguma, ke wai in tambaye ki. Ba ki da wata sana'a wadda kika riƙe wa hannu kika riƙe ta kam a matsayin ita ce sana'a ki banda munafurci? Ba ki da wata sana'a sai munafurci? Daga ki haɗa wancan da wancan sai ki haɗa wancan da wancan, ke munafurci ne aikin ki? Haka kika ga zai fushe ki? Munafuka algunguma, to ba ban ɗaki zan shiga ba, alwala
Ni dai ba munafuka ba ce. Gaskiya ce kuma an faɗa.
Abin da take gaskiya. Munafurcin kenan, sabga kenan, ke baki da wani aiki daga ki da wancan sai ki da wancan. Baki da wata sana'a wadda ta wuce ta munafurci. Ni ai ba zan iya zama in yi da wani ba. Kai, ni ban taɓa ganin gida da ya haɗa mutane mabambanta ya haɗa gaggaggaba irin wannan gidan. Ban taɓa ganin gida. Su ne ɓarayi, su ne 'yan bariki, su ne 'yan gwangwan. A gidan nan zaka ga munafuka, a gidan nan zaka ga 'yan bariki, ka ga mai jan fuska, ka ga wancan, ka ga wancan, duk ga su nan dai ba su da wata sana'a wadda suka riƙe a hannu sai wannan. Wannan yarinya da kike ganin ta, wata rana in ta mun haka zan mata. Ɓallata, ɓallata kowa ya huta. Kuma ban ɗakin ma sai na shiga, ba zan biya kuɗin ba. Da wani ne yake neman mun kuɗin, shiga zan. Na ga munafikin da ya zo ya ce na shiga ban ɗaki.
Salma, ni fa gaskiya wannan abin ya fara isata. Sai bauta muke mata amma ba ta tsinana mana komai har yanzu.
Bishira kenan. Kin manta aikin mu aikin sa kai ne? Ba fa jami'an gwamnati ba ne mu fa. Aikin kanmu da kanmu muke yi.
Na sani, amma kuma yanzu me ya faru?
Kin san bara gurbin kwai idan ya fashe warinsa sai ya addabi kowa.
Gaskiya ne, dama idan ya fashe warinsa bai da daɗi ko kaɗan.
To ko wallahi zan fasa, kowa ya huta daga mu har ita, kowa ya huta.
Bar Salma, kar ki kuskuren wannan gangancin. Saboda me? Wallahi kuɗin ma da za mu ci abinci sai ya gagare mu.
Haba Bishira, ya kike so mu? Ya za a yi ta ɗauki kuɗi ta ba mu kuma ta zo cikin dabara ta ƙwace kuɗin? Ya kike so mu yi da rayuwar mu?
Ba haka ba ne ba, mu ƙara haƙuri. In dai mun ƙara haƙuri, in dai bata canja ba, sai mu ɗau matakin da za mu ɗauka.
Me kuke tattaunawa ne kuka gani kuka yi shiru?
Ba komai, sai muna ɗan tattaunawa. Ɗan hira muke haka dai a tsakaninmu.
Kun gama kenan.
Ok. To shikenan. Ina so ku sa a ranku daga nan zuwa gobe kuna cikin gidan nan, kuma kowacce da ɗakinta.
Ki ce za a huta.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce na. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga naira 6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar maganin Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yarda Allah. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi yar baiwa tana tattare da nau'in magunguna iri-iri, kala-kala, da irin dukkanin cutar da take damun ku a jikinku, amma fa da izinin Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce asalu kulli da'in albardu. Asalin kowane irin ciwo shine sanyi. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi yar baiwa tana ɗauke da mashuhuri ingantacce sahihin maganin sanyi, kowane irin nau'i ne, kowane irin kala ne. Allah Ubangiji ya hore mata sanin maganin abin da ya shafi basir. Basir ɗin kowane iri ne, mai tsoro ne ko mai fitar baya ko mai ƙaiƙayin jiki ko mai sa zafin ciki ko mai ɗaurewar ciki ko mai tsatsagewar dubura. Duk mutumin da yake fama da irin waɗannan cututtuka na wannan basir ko kuma wasu cututtukan na daban, ya garzayo wannan cibiya ta wannan baiwa Allah, ya tattauna da ita, ya gaya mata irin matsalar da take damunsa, in Allah ya yarda cikin sauƙi Zai samu waraka da izinin Allah. Ina masu fama da ciwon sikila, hawan jini da olsa kowace iri ce. Rashin kuzarin ɗa namiji da kuma rashin ni'ima ta ƴa mace da rashin haihuwa. Maganin kambun baka, sihiri ko jifa ko asiri ko maita. Tattare duka magance wa'annan cututtukan naku akwai shi a wannan cibiya ta wannan baiwa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce Hajiya Ummi yar baiwa waraka da yardar Allah. Mai cibiyar ba da magunguna ta Hajiya Ummi Herbal Medicine. Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Wannan cibiya ta mun shirya tsaf domin taimakawa bayan Allah wanda Allah ya jarabe su da rashin lafiya. Da su garzayo wannan cibiya tamu mai albarka da ke garin Kano, Najeriya, kan titin Guda Abdullahi Road a New Dubai da ke Farm Center, shago mai namba 1617, opposite gidan man Total Petroleum. Hajiya Ummi Herbal Medicine Center, sai an gwada akan san na ƙwarai. Bisalam.
Ki haƙuri dan Allah ki.
Duk mutumin da aka yi masa mutuwa ya mari kuncinsa ko ya kama rigarsa ya keta, yi maganganu irin na jahiliya, to wannan mutum Annabi ya ce baya tare da mu. Saboda ka kyautata kalmomi za a yi.
Farida ta gaya baki je gaisuwar mutuwan Kausar ba.
Wallahi a da in ne miki kallon ke karaman mara mutunci ce, ashe ke babba ce a cikin marasa mutunci.
Haba dan Allah, ya kamata ka mun uzuri tun da kaga ban je baka kurin zan ki zuwa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai yanzu dama haka mama soyayya yake.
Kamfanin Mai Gurasa General Enterprises sun kawo muku shirin Kausar zango na ɗaya wanda kuka ga turka-turka da kuma yaudara, cin amana da kuma babakere. Sai dai wannan karan salon ya bambanta domin kamfanin sun zo muku da sabon salo ne a cikin shirin Kausar zango na biyu.
Na gode maka Allah, na gode Allah, Allah.
Wallahi kuɗin da ka tsinta a can nawa ne wallahi, 150,000 ne. Haka. Nawa ne wallahi, naira 150,000 ne. Rafa ɗaya na 'yan dubu ɗaya ɗai, rafa ɗaya na 'yan 500 500.
Wannan magana da muka zo ita ma magana ce mai muhimmanci, ya kamata ki tsaya ki saurare mu.
A gurin ku ne maganar take da muhimmanci, ni ina da abubuwa da yawa waɗanda suka fi wannan abun naku muhimmanci.
Wallahi baka isa ba, dan idan ka ce za ka yi auren nan ka gayyato tashin hankali da rashin kwanciyar lafiya a gidan nan.
Hajiya, kuɗin fa a.
Ashe ba ka ba nawa ne kuɗin?
Ba da 3 da 5.
Za ka zo ka same ni.
Kausar zango na biyu.
Ban da wani buri a duniya irin in mallake ki a matsayin matata. Ba na jin akwai wata mace da za ta burge ni a duniya bayan ki.
Ai an mutu an dawo, ku ne ba ku sani ba. To nawa aka yi? Garau nake, za ku ce mun ban da hankali? Alhamdulillah, wallahi ita ce. Ita ce.
Ita wa kenan? Ita wa?
Kausar, ga ta san na ganta.
Tana ina?
Ita ce. Ita ce. Ga ta ba. To ga ta can. Ita ce.
To wani irin ba abin da ba
zauna mana mu ba komai. Ya za ku ce mun ban ta bace
Wannan sai an tofa ma kula.
Anya.
Kausar zango na biyu. Ba da umarnin shirin Salisu Ma'azin Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8:30 duk ranar Juma'a. Sai dai shirin zai fara zuwa ne 30 ga watan Agustan nan da muke ciki. Kausar zango na biyu.